Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na tauraron mu na mako. Shirin tauraron mu na mako shiri ne da yake gayyato mutane mabambanta wa'inda suka shahara a harkan abubuwa dai da dama. Sunana Maryam Umar. A yau a cikin shirin ina tare da baƙona Shamsuddin Zubairu, wanda tare da shi za mu tattauna a cikin shirin. Malam Shamsuddin, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka da kuma sunanka.
Okay. Assalamu alaikum, sunana Shamsuddin Jibril, an haife ni a garin Bagali da ke nan Soba Local Government, but na tashi a nan Kawo Kaduna, nan Kaduna North. Alhamdulillah, na yi makaranta na a can, bayan nan na zo na yi LA Primary School da ke nan garin Soba. Na dawo kuma na sake a nan Kawo Tekon na maimaita primary ɗina. Na zo na yi SMC inda na gama secondary school. Yanzu alhamdulillah ina AFIT, Air Force Institute of Technology, ina aji huɗu. Inda ina karanta aerospace engineering wanda deal with da abubuwan designing na aircraft da kuma haɗawa na main real aircraft kenan wanda ake haɗawa.
Masha Allah. Masha Allah, Malam Shamsuddin. So kama yanzu ka fara ƙera aircraft ɗin ne ko kuma ka taɓa gwada ƙera wani abu?
Alhamdulillah dai tun lokacin ina secondary school ina SMC muka fara dai a kamar wasa akan like abokina ya ce shi na so ya haɗa mota, ni kuma ce ina son haɗa aircraft. To abin da aka ce like abokan na suka fara cewa ba zai yi ba, ni kuma sai na sa a mind ɗina ta kan abun nan har addu'a nake, ya Allah, Allah sa abun nan ya tashi. Ina ta in samu kwali, in samu bottle, ina ganin ya zan yi in sa abun nan ya tashi. Ashe akwai wasu sirrika wanda has to have it, and ko a ce kana da ilimin to dole sai ka yi amfani da wannan principles ɗin third law of motions na physics kenan, yanayin da zaka yanka airfoil shape, yanayin da zaka yanka aerodynamic, da yanayin da zaka yanka shape na sama da ƙasa zai tafi, saboda akwai critic abubuwa a kan abubuwan jari.
To yanzu me ya jawo hankalinka? Tunda ka ce tun kana secondary school ka fara, me ya ƙara jan hankalinka ka fara ƙera wa'innan abubuwan?
Abin da ja hankali na shine actually lokacin da ina makaranta ina jet club. I'm among the wanda muke abubuwa, muna zuwa muna presenting school, to ina jin daɗin abun. In na zo za mu je mu presenting school, kuma abun like in ka zo school a gida za ka ga sometimes akwai wanda za su baka ƙarfin gwiwa, amma in ka zo school za ka ga an fi baka ƙarfin gwiwa. Yanzu sai kamar like normal abu ne, amma in ka zo school sai ga ana alhamdulillah har lokacin muka je presentation, muka presenting state, muka je muka ci abubuwa da haka, muka ci prizes haka.
Na'am. To yanzu wace irin gudunmawa ka samu daga ɓangaren iyayenka da kuma al'umma?
To alhamdulillah ana samun gudunmawa gaskiya. First and foremost iyayena ne wanda suke tallafa min wajen abubuwa da kuma wasu individuals dai haka.
Na'am. Me burinka a rayuwa?
Burina shine in ga na kawo ci gaba a al'umma ta haɗa ƙere-ƙere da kuma in samu dama da zan taimaka ma matasa su koya abubuwa. Bayan nan kuma alhamdulillah ma nan muna ta akwai wata sunan kamfanin da muke aiki a kai, muke haɗawa da wasu individuals da haka.
Me sunan kamfanin?
Sunan kamfanin ana ce mai Boa City Robotics ko kuma a ce Boa Robotics. Kamfani ne wanda is a dynamic technology hub ne. Na ce dynamic technology hub kamar a ce wani waje ne haka wanda kawai za a dinga ƙere-ƙere, za a dinga haɗa jirage na noma da kuma na noma, kamar za a je gona a yi feshi, kamar su a sa chemicals dai haka, a sa su fertilizer.
Ok, shi jirgin zai taso ta sama kenan a maimakon mutum ya dinga fesawa.
Zai tashi sama, Yawwa, muna so za mu yi babban wannan tunda mun yi ƙarami.
Masha Allah.
Muna so za mu yi babban wanda za a dinga sa kamar su Yeah, I have sample har da aeroplane ɗin da jirgin, alhamdulillah.
Yanzu ka zo da sunan wurin? Masha Allahu, Malam Shamsuddin. Yanzu da kake harkan wa'innan ƙere-ƙere, ka taɓa fuskantar wani ƙalubale daga wurin wasu na gida da kuma na waje?
Alhamdulillah, kisan wasu alhamdulillah a wani wajen za ki ga ana encouraging ɗinka, sometimes kuma za ki ga wani waje ana discouraging, ai ko a ce DSS ko a ce wani abu, to duk wani abun bai bani.
Ta wani ɓangare ake discouraging ɗinka?
Wasu za ka ga suna cewa ai Nigeria ba a supporting talent, za ka gama kana talent ɗinka ma at the end ma ya zo. Ai kawai wannan kin gane dai mutane su fara cewa, ni kuma sai in ce I will keep, zan ci gaba, I will keep doing it. Na san insha Allah wata rana za a ci
To ta wani ɓangare ake ƙara maka ƙarfin gwiwa?
Kai, alhamdulillah ai kwanan nan ina jin daɗi yanayin da mutane suke taya ni da addu'a, wasu za ki ga promotion, wasu connection. Za ki ga I think getting to a week kenan kullum ina da meetings, this gidan interview nan, wasu individual za su kira ni, maybe collaboration companies da abubuwa. To kin ga na sake samun Me ake cewa, ƙarfin gwiwa kenan.
Za ka taso da ƙarfin ka kenan.
Especially
To, ina gefen ka.
Especially wannan kamfanin da muke haɗawa, Buwa Robotics, wanda kamfanin ne wanda za ta taimaka ma mutane ba Najeriya kaɗai ba, da whole of Africa, saboda in kika ga nan ana noma sosai, kuma ki ga ba wannan abubuwan, kuma zai reducing aiki ga masu wannan aikin a gona.
Haka ne. Yanzu wani kira za ka yi ga matasa 'yan uwanka masu tasowa da kuma waɗanda suka girme ka duka dai gaba ɗaya, wani kira za ka yi gare su?
Kira da zan yi ga matasa shine su dage dai, a dage da karatu, saboda ilimi shine, bayan nan kuma banda shaye-shaye, bayan nan kuma mutum dai ya zauna ya abin da ya kamata, investing time ɗin shi a abin da ya san zai taimake shi kuma ya taimaki al'umma.
ya dace.
Sai kuma komai za ka yi, kai gaskiya, kai tsoron Allah, banda shaye-shaye, kuma haka ba za ka kashe kanka tun kafin ka tafi.
Masha Allahu, Malam Shamsuddin. Masu kallo, kun dai ji takaitaccen tattaunawa mu tare da Malam Shamsuddin wane ma?
Jibril.
Masu kallo, kun dai ji takaitaccen tattaunawa mu tare da Malam Shamsuddin Jibril. Ina fata matasa 'yan uwana da kuma 'yan uwan shi, iyaye, kakanni, kai kowa da kowa za ku gani. Da haka zan ƙara kira ga al'ummar gari. Da Allah, idan irin wa'innan an same su, bai kamata, ka san wasu zaka ga irin an ce ai ba inda zai je, kamar yadda ya faɗa, wani lokacin ana ƙara mishi ƙarfin gwiwa, wani lokacin kuma ana, ban san yadda zan sa Hausa ba, masu kallo, ana discouraging ɗin shi. To duka dai bai kamata a dinga yi ma matasa masu tasowa a harkan ƙere-ƙere da dai sauransu irin wannan ba. Ya kamata a duk inda suka shiga a ƙara ƙarfafa muku su gwiwa ta hanyar cewa kar ka yarda ka bari, za ka iya. Ko ba haka ba, Malam Shamsuddin? Da haka kuma nake ƙara kira ga gwamnati, masu kuɗi da dai kowa da kowa, da in sun ga irin wa'innan, da Allah su dinga taimakawa, ba wai a dinga biya wa mutane kuɗi su je suna abin da wani ma ba zai amfani al'umma ba. Wani misali ko ɗan shi aka biya ma wa ya je wani abun can daban, har ya mutu ba zai taɓa amfanan shi ba. Amma kaga kamar Shamsuddin, shi ina tunanin bayan iyaye ma, 'ya'yan shi, jikoki da su waye duk, idan Allah ya yarda za su iya amfana da abin da yake ƙerawa. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, Abdulrashid Rabi'u da ya sada da ku, ni Maryam Umar da na shirya na gabatar tare da baƙona Shamsuddin Jibril, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da channel ɗinmu, kuna liking, kuna sharing, kuna commenting. Mun gode.